Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 32. Gudu ta riƙa zuba a cikin dokar daji cike da jarumta, ƙura na bin sawun dokin, dan idan ta wuce babu abin da ake hangowa sai tashin ƙura da ke rufe ta. Duk da tsakiyar dare ne bai sa ta saurara ba, gudu kawai take ba tare da tunanin abin da zai iya bata matsala ba. Haka dabbobin cikin dajin suka riƙa ɓoyewa, gudun afkawa kumar dokin ya taka su su mace, wanda ke gudu kamar an yi masa allurar ƙarfi. Haka ne ya ci gaba da tsere, Lina na manna a kan shi. Sai dab da asuba ta isa bakin shiga dajin Kabobo, inda ta yada zango a bakin teku. Tana sauka dokinta ya zabura da sassarfa ya kafa baki a cikin ruwan, ya sha ya nak, sannan ya ja da baya ɗaga kai sama yana haniniya mai ƙarfi. Lina ta taho da sauri ta ɗora hannunta a kansa tana shafawa, sai ya girgiza ya furzar da ruwan bakinsa. Ta yi murmushi, ta ja shi zuwa ƙasan bishiya mai yalwa ganye, ƙasanta kuwa ciyawa ce. Ta sake shi ya soma kiwo, sannan ta dawo bakin teku ta zura ƙafafunta cikin ruwan. Kana ta sunkuya ta soma watsa fuskarta tana sauke ajiyar zuciya saboda sanyinsu. Ta jima a haka sannan ta hau saman ruwan ta tsaya kamar ta hau kan dutse. Ta ɗaga kai sama tana tsara girgije ido wanda alfijir ya soma hudowa. Rayuwarsu da Lima ce take da mata tiryan tiryan, shafi bayan shafi. Tana mai cewa ‘yar uwata Lima, kin sanadin rabuwarmu na har abada. Ina kewarki, duk da ba kya so na, amma ni ina son ki sosai. Laifin da kika yi min kanki kika yi wa. Inda baki aikata laifin ba, da yanzu mun kasance tare da dangin ma. Mu soma rayuwa mai daɗi, duk da ina shakka haka, duba da yadda nake shan wuya wurin rabuwa da tsafin da nake tare da shi. Ta kai ƙarshen magana hawa yana biyo fuskarta. Sai ta daka tsalle ta nutse a cikin ruwan. Ba jimawa ta bayyana akan dutsen da ke tsakiyar tekun. Ta zauna tana tsira inda tsidau ke zama ido cike da kewarsa. Ta sunkuya za ta shiga cikin kogon dutsen, sai kuma ta fasa. Ta miƙe ta tsira a tsaunin da ke gefen tekun idanu, tana hasko sanda Buda ya biyo ta a can baya. Sai ta murmusa sannan ta buɗe hannunta kamar tsuntsuwa. Ta bar tekun ta sauka a kusa da doki. Ya miƙa wuya sama yana haniniya kamar mai son yin magana. Ta shafa suma bayansa tana faɗin biyo ni da gudunka na ƙarshe na gani ko za ka ƙure saurina. Aikam tana rufe baki ya ruga ya ɗiba da uban gudu. Ta yi dariya ta tafa hannaye sai ta rufa masa baya cikin saurin tafiya ƙasa. Tana bin daga riganta. Sai gashi kuwa ta wuce dokin da ke gudu da mugun ƙarfi. Sai da ta isa gidan Sadauki da ɗan jimawa sannan iso a guje. Ya koma gefe ya tsaya yana hura hanci saboda gajiya. Tsafi gaskiyar mai shi, in ji Inna Hassai. Ta furta cike da nishaɗi tana mai kallon dokin. Ta ƙarasa ƙofar shiga gidan ta zura yatsarta ta murza, sai ƙofar ta buɗe, abin da bata taɓa yi ba tun zamanta a gidan. Sai dai ta shiga jikin garin kawai ta fito ciki. Ta kulle ƙofa tana jiyo haniniyar dokin, sannan ta murza yatsanta suka ba da sauti. Ta ce a kula min da kayan Mai Mungai. A kai shi inda zai yi kiwo mai kyau da samun tsaro. Duk da na aminta dajin na cike da kulawa, amma a ƙara ba da tsaro saboda Mai Mungai na iya isowa a kowane lokaci. Kada a bari wani abu ya razanar min da shi, don haka a kwashe yaran aljanun nan masu neman magana kamar 'ya'yan ɓera. Tana gama magana ta faɗa a kan kujera ta limshe ido, zuwa can ta buɗe cike da damuwa. Ta ɗaga hannu ta nuna bango, haske ya bayyana. Sai ga Inna ta zabga uban tagumi, Arɗa zaune a gabanta shi ma cike da damuwa. Ta yi saurin ɓatar da hasken, ta riƙe kanta da hannu biyu. Ji take kamar ta fasa ihu, wani ya taho da gudu ya rarrashe ta. Auren da kika ambata zaki min shi ya janyo na gudu ina. Gashi tafiya zuwa yankin ku da nisa. Ta furta tana miƙiya zuwa ɗakin bacci, inda ta samu an gyara shi tsaf. Sai lokacin ta lura, hatta da falon ma an canza masa tsari ya koma fes. Mungai. Rayuwa na tafiyar masa cike da jin daɗi domin sabon sarki na talaka ne kamar yadda mahaifinsa yake. Gashi har ya fi shi iya yin shari'a. Saboda a baya Abba Ciroma ne ke yanke hukunci ga masu laifin da aka kawo su masarauta. Amma yanzu sarki da kansa ke yin hukuncin bisa taimakon wazirinsa. Haka daga sanda ya amshi mulki zuwa ɗan lokacin nan, ya kawo daidaito a tsakanin matasa na shaye-shaye da zaman banza. Sosai matasa suke sake yaba mulkin Mungai. Shi ma mai martaba lamarin ya faranta masa rai. Zamansa da Tanira lafiya lau, sai dai shine yake ganin yana cutar da ita.
Domin har yanzu raya suna na bata wuya, duk da tana ɓoye masa. Amma tsaf ya gano kuma yana jinjina mata da take bashi lokaci har sai ya samu gamsuwa, duk da tana cutuwa. Shi yasa duk buƙatarsa ya rage nuna mata, yana ƙoƙarin bata hutu, wanda hakan ya taimaka masa wurin sake fahimtar juna game da nuna juna ƙauna. Aikinta dai dole ya dawo mun gaya clinic, saboda ya tubure har na cikin clinic ɗin ma sai ta bar shi, ta riƙa kula da jama'ar a gida. Sai da Mami Fulani ta yi masa tas sannan ya sako, ta soma zuwa mun gaya clinic. Yanzu haka tana zuwa sau 4 a sati, sai ya kasance tun daga ranar Juma'a take soma hutu. Idan kuma aikin gaggawa ya samu, komai dare takan je ta bada taimako. Ƙaunarsu na ƙara bunƙasa inda ba sa jin kunya nuna juna kulawa ko a gaban waye, musamman a gefen Nira, inda su Maryam ke yi mata tsiyawai ta fiye son miji, gara ta rage, kada wata rana ya bata matsala, ya auro wadda zai raba musu zuciyarsa biyu. Takan ba su amsa da cewar ita zuciyar mijinta ba ta da haufin akan wata rana zai raba musu ƙauna da wata, ta yadda ya tabbatar mata ba shi bayan sadaka da kuyangi, hasali ma babu macen da take burge shi sai ita kaɗai. Sukan yi shewa cike da nishaɗi su ci gaba da ƙara ingiza ta, kanta ya riƙa girma cike da alfahari, tana jin madara ƙaunarsa na ƙara zuba a cikin ruhinta. Yau da yammacin ranar Laraba, Sadauki ya dawo fada da wuri, domin tun kafin a sallaci azahar ya baro, ya iso falon Mami Fulani, ya same ta a cikin ɗakinta tana huta ita kaɗai. Bayan ya kwashi gaisuwa sai ya zauna a gefen ƙafarta, ya yi shiru. Babana, me kake son sanar da ni? Tafiya nake son yi, wadda ba za ta wuce kwanaki 3 zuwa 4 ba, kuma bana so Abba ya matsa min sai na sanar da shi inda zani. Shi yasa na so mu sanar da ke domin ki fitar da ni. Dan har yanzu Abba bai yarda na gama girma ba. Wallahi zai iya haɗa ni da fadawa su yi min rakiya. In ma bai haɗa ni da jami'an farin kaya sun bibiye ni ba. Babana, tafiyar nan taka babu gaskiya, tunda kake tsoron a tambaye ka inda zaka je. To ni ma dai baka tsira ba. Shin ina kake nufin zuwa? Kuma me zaka yi? Mamiki, babana sanar da ni gaskiya kamar yadda kake yi. Ta katse shi. Kamewa ya sosai, sannan ya ce, Mami, idan na dana miki alƙawarin zan sanar da ke. Ni dai ki taimaka min har na je na da Abba bai sani ba. Dan yanzu na ji bana son sanar da shi ma. Amma ke ba zan iya ba, saboda addu'a ki daban ce akan komi. Babana, ka so mu bani tsoro. Anya tafiya nan da alkhairi kuwa? Ki yi min addu'a kawai, domin ji nake idan ban je na ɗauko doki nan da kaina ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Rankwashi ta kai masa ya dafe wurin yana sosa cikin murmushi. Ita ma murmushin take, ta ce ka fiye shiririta. Yanzu dan zaka je ɗauko doki har sai ka tada min hankali? Na amince ka je, amma sai da amincewar babanka. Saboda na fahimci har yanzu baka gane cewar kai shugaba ne mai ɗauke da nauyin dubban al'umma ba. Miƙewa yana faɗin, to ba gashi na saka ki nishaɗi ba? Babana ho, na ga sanda dai zaka girma da zolayata. Ba rana mamina. Anya haka ne? Ko dai sana ɗauki ɗanka ko ɗiyarka? Da sauri ya juya ya fice yana faɗin, kin kori gamboli yake. Mami ta girgiza kai tana sake yin alfahari da jarumtar ɗanta. Daren ranar Sadauki ya kasa bacci, domin da ya rufe idanunsa fuskar Lina ke masa gizo tare da jiwa niniyar dokinsa. Ya tashi zaune ya tsira Nira ido wacce ke ta bacci cike da nutsuwa. Zan yi miki laifi mai dakta, domin idan ban je na sa aljanacin a idanuna ba da matsala, dan tana son ta sanya min wasa a cikin lamuran mulki. Zan je ne na roƙe ta ta yi haƙuri ta bar zuciyata ta huta. Idan dokin take so na bar mata, amma dai ta bar na haka. Ya faɗi cike da damuwa, sai ya koma zai kwanta, sai kuma ya zabura ya faɗa toilet. Ya yi wa alwala, maimakon ya tada sallah, sai kawai ya sa jeans gajere da t-shirt, ya ɗora doguwar riga ta sarakuna a kai, ya fice zuwa ɗakin Nira, ya rubuta mata note, kana ya fice zuwa parking lot. Masarautar tsit, kowa na bacci, dan hawansa ya bada damar masu kaiwa da kawa da daddare su riƙa yin bacci, zamowa dare mahutar bawa. Ya ɗauki motar Nira cikin slow, ya isa gate, masu gadi na ganin motar dakta sai suka buɗe masa, saboda a tunaninsu za ta je asibiti ba da taimako ne. Sadauki ya fice har ba kan titi, ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da dajin Kabobo a lokacin ƙarfe 3:15 na dare. Lina na zaune a falo gefen gado tana shafa mai, ƙogin sautin motar Sadauki ya sauka a cikin kunnuwanta. Ta limshe ido tana kawai ƙirjinta duka tare da faɗin, baki kyauta min ba zuciyata da kika sa na tashi hankalin Maimun Gai a cikin wannan daren ya tsallake iyalinsa. Amma idan biki hakan ba, tabbas gari na wayewa za ki rasa shi.
Domin mahaifinsa ba zai taɓa amincewa da tafiyarsa ba. Sannan zai tsananta bincike har sai ya gano wannan gidan, ya sa a zo a rushe shi baki ɗaya. Ai tunzura shi ya zo gare ki shine mafita. Duk da kin so ki so mu riska shi a karagar mulkinsa. Jinjina kai tai tana mai aminta da duk kalaman da zuciyarta ta faɗa mata. Sai ta mai da hankali kan abin da take. Cike da kuzari ta shirya cikin kayansa na sport, riga da guntun wando. Haka nan ta ji tana son ya ganta cikin shigar wasan da ya fi so a duk wasannin duniya. Turarurrukan da Nira ke amfani da su ta sa tana mai murmushi. Ina son a kallo ɗaya Yarima Ali ya bani sumba, ya ji son ganin amaryarsa, ni kuma na maye masa gurbi da nawa. A ƙarshe ya ji damuwa da ni sama da ita, ya tausaya min, ya bayyana min ƙaunar da yake yi min, wanda bai san da ita ba killace a ƙirjinsa. Ina dakon isowarka gare ni cikin kiyayewar ilimin tsafina da suka rage min. Ta ambata cikin damuwa, amma tana ƙoƙarin ɓoye damuwar a fuskarta. Ina Husai, zan taho gare ku da mijina, domin ba zan bar ku cikin damuwa da halin da nake ciki ba. Ta motsa kai cike da gamsuwa da kalamin. Ta kalli bango sai ga Sadauki na sharara gudu. Duk inda aljanan dajin nan suke, da ya iso suka ji ƙugin motarsa sai su yi sahu-sahu suna kallonsa tare da bashi hanya, yayin da namun daji suke rikicewa suna ɓuya. Jinjina ga Yarima Sadauki, duk da kana tare da kariyata, amma sadaukantaka da ke ƙirjinka ta isa. Haƙiƙa kai ne mafi dacewa da zamowa mijina, domin ban yi kama da matan mara jarumta ba. Ta faɗi tana sake tunzura zuciyarsa da ƙosawa ya iso dajin. Kalla agogon bango tai, sannan ta girgiza kai, ta furta, sai da sanyin safiya zaka iso Yarima na. Ina nan zaune kamar gari ina dakon isowarka. Ta sake kallon agogo, ta jinjina kai tana faɗin, yawon fita birane ya yi min amfani mai tarin yawa. Domin na samo ilimin da zan ji daɗin gudanar da rayuwa a kowane yanki na samu kaina a ciki, balle rayuwa a gidan sarauta, sai da ado da kwalliya wanda ba ni da matsala a wannan gefen, hatta da girki na kere wa sa'a. Kai yau ina cike da farin ciki, Yarima Ali zai gani cike da sauyi mai yawa. Sai da ta faɗa kan gado, iska da take busa ta windo ta shiga ƙofofin gashin jikinta, nutsuwar ruhi yana sake nashe ta. Ta tashi zaune tana tsiraye da Sadauki ke gudu yana kai wa sitiyari duka cike da kaguwa. Lamarin sai ya bata dariya, ta murmusa sannan ta nuna motar da yatsa. Sai ga ta ta ɗaga sama tana gudu cikin iska, yayin da shi ko yake limshe ido bacci na son ɗaukarsa. Na canza shawara, zan kawo ka dajin kafin dare ya ƙare, saboda in nuna maka wace ce ni. Ba aljana ba ce, mai fariya da alƙalaman sihiri ce, kuma na yi alƙawarin barinsu idan har ka nuna baka sona da su, kamar yadda su Innau sai suka nuna. Ta faɗi tana ƙara ɗaga motar sama kamar ƙaramin jirgi. A ɓangaren Sadauki kuwa, yana tuƙi ya ji bacci na kama shi, sai ya farka da sauri yana sake riƙe stiyarin. A haka dai ya riƙa tafiya yana cika da mamakin faruwar hakan. Bai sake shiga mamaki ba, sai da ya soma jiyo sanyin da ke nuna alamun ya shigo dajin Kabobo. Da sauri ya kalli agogon motar, ya ga ƙarfe 5:12. Anya ina lafiya kuwa? Wani wani irin gudu na yi? In ban manta ba tsakaninmu da dajin Kabobo, tafiyar awa 5 ce zuwa 6, ba tare da tsayuwa hutu ba. Amma gashi na iso a cikin awa 2, saura mintoci 3 kawai. Anya bana tare da siddabarin aljanu? Yana rufe baki ya ji kamar abu ya janyo shi ƙasa, kamar wanda yake tafiya akan iska yanzu ya dawo ƙasa. Kai, ban kawo kaina sansanin aljanu ba kuwa kamar yadda Imam yake faɗa min? Allah ga ni gare ka, ka bani kariya na samu na rabu da aljanan nan lafiya, ya faɗi a cikin ransa. A daidai lokacin ya soma hango gidan shi, sai ya saki murmushi tare da ƙara wuta. Sai ko gashi ya iso filin da dokinsa ke kwance, wanda yana ganin zuwan mota ya miƙe tsaye yana sakin haniniya. A yako da sauri Sadauki ya fito ya isa gare shi, ya so shafi gadon bayan sai na faɗin, ashe dai da gaske mafarki na ke sanar min da inda kake. Na gode wa Allah da ban yi wahalar banza ba. Na ganka, saura na ga aljana, in ji dalilinta na manne wa zuciyata. Yana farcin yana tsare gira, izzar mulki na motsawa. Cikin takun ƙasaita ya isa bakin ƙofar, ya murza mukulli ya buɗe. Yana ayyana ta inda zai soma neman aljana a cikin dajin ba tare da ya sha wahala ba. Ya sa kai a falon bakinsa ɗauke da sallama, amma sai sallama ta maƙale sakamakon arba da canjin da aka yi wa falon mai burgewa, wanda ya san ba haka ya bar shi ba. Shanye mamakin ne, ya isa kan kujera ya zauna yana furta, wash ya rabbi, tafiya yankin azaba in ji masu iya magana. Tabbas sun yi gaskiya, saboda duk dokinka da zuwa wuri, idan ka isa ba komai ke baibaye ka ba sai tarin gajiya.
Don haka kwanta kai bacci ya kai mai mungai. Masoyina, ina maka barka da isowa yankina. Magana ta yake jiwa kamar tana zaune a jikinsa tana yi masa raɗa. Lamarin da ya tada masa da hankali, ya ji son kasancewa da iyalinsa kawai yake buƙata. Shigar iska a kunnuwansa ya sa ya miƙa tare da furta, "Kada ki sake janyowa na aikata sabo a karo na biyu, lamarin da ba zan yafe kaina ba kenan." Siririyar dariyar ta ya ji, amma nesa da shi, sai ya dafe kansa. Lamarin da ya faru shekarun baya da masa cikin idanu, don wurin da ya haike mata yake kallo babu ko kiftawa. Kansa ya yi dum sakamakon jin sautin ihunta da ya cika ƙofofin majiyarsa. Da kyar ya iya buɗe baki ya ce, "I am really sorry, aljana. Ki yafe min, na tuba. Dama haƙuri na zo na baki saboda na san na cutar da ke, na raba ki da abu mafi martaba a dukkanin halittun mata. To ki yi haƙuri, ki fita daga sabgata don Allah." Ya furta bakinsa na rawa gami da jin tashin tsiga jiki. Ya wuce, kamar yadda Gimbiya Jufa ta sanar maka na yafe maka. To haka yake, ba na son ka sake tado da zancensa, tunda ni ma ina da laifi, har ma na fi ka, shi yasa na ba kaina ni ce sila afkuwar komai, da haka kada ka sake tsangwamar kanka. Jinjina kai yana furta godiya, jikinsa na ci gaba da rawa, kamar ba sadaukin nan mai ba matarsa tsoro ba. Sai ga shi gaban aljana yana jin shakkarta. Tafi ka huta, jarumin maza. Ba zan so ka razana ba tun ban bayyana maka a zahiri ba. Amma ba zan baka cikin kokwanton wace jinsi ce kake magana da ita ba. Ni bil adama ce irinka, amma dai muna da bambanci. Idan ka tashi bacci za mu tattauna lamarin. Samun kansa ya da miƙiya ya nufi ɗakin baccinsa cike da jin wani irin matsanancin gajiya. Bai lura da komai ba ya faɗa kan gado da ciki. Ba jima ya soma sauke numfashi. Lina ta bayyana cike da farin ciki ta zauna a gefensa tana shafar sumar kansa. Ya ko damƙe hannunta tare da ware yatsunta ya sarƙe da nasa, da man hannayensa ya gauraya da juna. Ta sauke ajiyar zuciya domin wannan shine karo na farko da ta ji wani abu akan jikinta ya haɗu da na bil'adama. Domin wancan karan bata cikin nutsuwar gane komai. Ihu ta saki mara sauti sanda ya ji hannunta zuwa kan leɓensa, ya sumbata sannan ya sake ƙanƙame yatsunta gam. Ta jima zaune tana kallon cikar zatinsa tare da shiga wani yanayi na son kasancewa da namiji, duk da ba wai ta san daɗin lamarin ba ne. Amma ganin sadauki a gabanta sai take hango nutsuwa ce za ta kasance idan har suka sake haɗuwa a karo na biyu. Janye hannunta ta yi cikin dabara, ta miƙe ta soma tafiya da baya tana faɗin, "Ka biya bashin baccin da baka yi ba, sadauki na. Kafin ka tashi na kammala haɗa maka abincin tarba zuwa wannan fada ta mai cike da tarihi mai ban mamaki na haɗuwar ɗan adalin sarki da ‘yar azalumar sarki. Ga wani sabon tarihi zai kuma kunno kai, domin ƙafa ta ƙafa ka bisa auren juna, domin ko aljanu ne sai sun ɗaura mana aure, ko kuma mu zama mata da miji a bisa tarbar da na gada, wato mallaka kai na kai, ko da ranka bai so ba, domin a tarihin tsibiri da haka ake zama mata da miji." Tana gama faɗin hakan ta fice da sauri zuwa madaidaicin kicin ɗin da ya mallaki kayan amfani mafi sauƙin girki wanda sadauki ya tanada domin kansa. Hakika Tsidau, kayi gaskiya da ka matsa min na koyi girki a gidan abinci mafi ingancin da ke birnin Mungai, wanda yake mallakin mahaifiyar masoyina Sarki Ali. Haka dai Lina ta riƙa zance ita kaɗai kamar aku, lamarin da ya riƙa bata mamaki ganin ta iya surutu irin haka ba tare da ta taɓa ganowa ba. Dr. Nira. Ita kan sai da asuba ta farka, ta shafo inda sadauki yake ta ji wayan, sai ta murmusa, ta sauka zuwa bayi, ta fito ta tada sallah, bayan ta idar ta ci gaba da azkar. Karfe 6:30 ta idar, ta fito ta shiga ɗaya ɗakin tana faɗin, "Yau ka jima a masallaci, sweet. Shin ko lafiya?" Ta zauna tana lalubo wayarta a gefen gado don ta kira shi. Sai ta hango farar takarda ta ɗauka da sauri. "Hey, my dear honey. Afuwan, na yi miki laifi da na yi tafiyar sirri, kuma ina buƙatar da ki rufa min wannan asirin, domin gudun fitowar kalaman banza daga bakin maƙiya har sai nasarar ɓata min ran sarauniya. Zan dawo bayan kwana 2 rak, ki kula min da kanki, kin jima ta rufin asiri. Naki Sarki Ali." Kirjinta ya harba da ƙarfi wanda ya sa ta miƙe tsaye ta dafe wurin, tana jan numfashinta da sauri-sauri. Tafiyar sirri kuma? Zuwa ina? Da yaushe ya tafi? Cikin dare ko da asuba? Ina son sanin gaskiya inda ka je, yaya. Ta faɗi bakinta na rawa, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Koma zaune ta yi hawa yana bin kuncinta, wanda zubarsa yake jefa ta cikin damuwa, na hango ba kairan ba ne a tafiyar. Hakika akwai abin da yake ɓoye mu, wanda ya bashi muhimmanci sama da ni.
Ya zama dole na gano sanadin wannan tafiya tare da abin da ka je yi. Ta ina, Munira? Ta girgiza kai tana amsa da ban sani ba. Ban sani ba zuciyata. Shin za ki taimaka min da hanyar ganowa? Nutsuwa ita ce babbar hanya, Munira. Domin idan kika sama kanki nutsuwa, sannan kika ɓoye masa sirrin da ya nemi alfarma a gare ki, to a sannan za ki gano inda ya je da ma abin da ya fitar da shi cikin dare. A'a zuciyata, ba zan bar zancen nan a cikinki ba. Dole in sanar da mutum biyu wanda suka fi kusanci da shi, tare da sanin sirrikansa, wato mami da yaya Imam. Saboda ina tsoron kada ya je inda za a cutar min da shi, domin zubar hawaye na alamu ne na babu alkhairi a tafiyar. Ki masa addu'a samun kariya kawai, Munira. Motsa kai tai tana zubewa akan gwiwoyinta, ta kai goshinta ƙasa tana mai cewa ya Allah, ka tsare min mijina Aliyu daga dukkanin sharri, na fili da na ɓoye. Ka da min da shi gida lafiya tare da samun abin da ya je nema idan har alkhairi ne a gare mu. Ta tashi tsaye tana jin jiri na kama ta, sai ta koma kan gado ta zauna, ta zabga tagumi, ta rasa tunanin kamawa, sai kawai ta zame ta kwanta tana jin kanta kamar zai rabe biyu saboda ciwo, wadda mura da ke damunta ce sanadi, sai dai ya ƙaru ne a dalilin wannan damuwar. Duk da yadda take ƙin magani, dole ta tashi ta ɗauko boska ta sha, ta dawo ta kwanta, sannan ta kira nan basa. Sai ta ji ringin ɗinta a kusa da ita, ta kalli kan madaidaicin tebul ɗin, ta hango duka wayoyinsa zuba a kai. Haya ba ta san sanda ta duro ta fice ba, sai da ta kai bakin gate ɗin fita sashen nasu, sannan ta dubi kanta, ta ga rigar bacci ce kawai a jikinta, wadda take iyakar ta gwiwa. Da haka ta da a hanzarce ta zura dogon hijab ta fice. Hadimai na ta zubewa suna kai gaisuwa, ta kau da damuwa saboda gudun munafukan cikin su samu abin gulma. Ta riƙa amsa musu cikin ɗaga musu hannu cike da ƙasaita. Sashin mami ta nufa, inda kafin ta iso har hadimai sun kai wa mami labarin isowarta. Da haka sanda ta shiga, kai tsaye ta same ta a falo, ta tsira agogo ido. Nera ta ƙarasa gabanta ta zube tana gaida ita cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Bata amsa ba, illa kamo ta da ta yi ta manna a jikinta, ta nuna mata agogo tana tsare ta da idanu, wanda ke hana mutum ya mata ƙarya, alamun tana jiran amsa fitowarta da sassafe. Sauke kanta ƙasa tai tana sake lafiya a jikin mamin. Kana ta ce lafiya lau mamina, sannan ba abin da kike tsoro ba ne. Ai ni da yaya auren mu muta raba takalmin kaza. Numfashi mamin ta sauke mai ƙarfi, sannan ta samu damar buɗe baki ta ce kin razana na gimbiya. Afuwan mai babban ɗaki. Mami ta yi murmushi sannan ta ja ta suka shige falonta. Shi ma ba su tsaya a ciki ba, suka shige ɗaya daga cikin ɗakinta. Sannan ta zauna da ita akan kushin, ita kuma ta zauna a gefen gado. Ta dube ta cikin son jin abin da ya kawo ta. Mami, yaya ya fita cikin dare, duk da bani da tabbacin haka. Amma zuciyata na bani da daddare ya fita ba da asuba ba. Ya bar min saƙon tafiyar sirri ta kama shi, amma zai dawo cikin kwanaki 2, tare da sanin min dalilin ɓoye tafiyar tasa. To abin damuwa a nan shine, ta yaya hakan zai ɓoyu alhalin yana fita fada, sannan yana zuwa gaida ku kullum da safe, kuma bai tafi da wayarsa ba ko ɗaya, balle na yi tunanin zai kira ku. Shine hankali na ya tashi, na taho na sanar da ke tare da roƙonki da ki ɓoye magana, tunda bai son kowa ya sani. Kin yi nazari mai kyau da kika sanar da ni akan lokaci yata, kuma zan yi aikin da ya wajabta a kaina, wato nemo inda ya tafi da dalilin tafiya. Duk da ya sanar min jiya cewa zai yi tafiya, na amince masa, amma bisa sharaɗin sai mai martaba ya amince, saboda ya san ba zai amince ba shine ya wuce a sirrance. Ni ban san sanda babana zai daina kwakwar doki ba. A ce ya zama mutum mafi girma da daraja a birninsa, amma ɗabi'unsa na yara. O ni Murjanatu, na ga magana abin da ya ishe ni. Wato ɗauko doki ya je da kansa kenan mami. Haka zancen yake, amma ban san wani yanki ba ne. To mu jira dawarsa mu je, sai a sanar da yaya Imam, domin sanin yadda zai ɓoye rashin bayyanarsa a fada. Haka nake da niyyar yi. Yanzu ki kwantar da hankalinki. Zo ki karya. Zuwa an jima sai ki koma sashenki da wasu bayi don ki riƙa jin motsinsu, saboda zan bari ki kwana ke kaɗai ba. To mamina, amma da na zauna a nan har ya dawo. Ban ƙi ba, amma 'yan hasada idanunsu na kai. Kar ki yi mamaki idan har an so mu yaɗa isowar ki sashi na da sanyin safiyan nan, tare da sanya mana wani zance mara tushe. Tabbas haka ne mami, don haka yanzu zan koma, sai a turo min Abula da Dudu. Ba na son su wuce mutum biyu. Suna nan tafe, kada ki wahala da kanki wurin dafa wani abu. Za su tawo miki da kayan karya. To mami, farfesun zuciya sa da ruwa mai zafi sun ishe ni, amma a ba farfesun kayan kamshi da na yaji sosai.
Kallon da mami ke mata yasa ta yi saurin ɗaga hannu sama tana faɗin, "Mami, mura ce fa kawai ke damuna. Dole dai na sha abu mai romo wanda ya ji wadataccen yaji saboda in samu ɗanɗanon baki na ya dawo." Murmushi kawai mami tai tana jinjina kai. Sai Nira ta sunkuya da kai tana hasko inda mami ta nufa. Ciki? Ni Munira ke ɗauke da gudan jinin yaya Rima? Ta yaushe hakan ta kasance ban lura ba? Sai yanzu mami ke min kallon mai yaron ciki. A'a, zan duba kaina kuwa da na isa sashi na. Ki kula da yawan shiga damuwa, twins. Mijinki na cikin lafiya, kuma a haka zai dawo miki. Saboda yawan damuwa zai iya jawo miki matsala a halin da kike ciki, wanda kin fi ni sanin yadda ya kamata ki kula da kanki a wannan stage ɗin. Gyaɗa kai tai tana jin aminta da zancen mami, domin yawan muranta a satin nan da son yawan bacci, musamman idan dare ya yi. To shi kenan ma, ƙurin ƙus ga ƙarshen zance na. Duri wani faɗi tashi da faɗa-faɗa kan Sadauki dai ta ƙare, tun daga shi Munira ma tana da ciki. Sai dai wanda ya kamata a yi wa albishir ɗin ya yi nisan zango. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.